الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 20 ga watan Ramadan, 20 daidai ga watan Ramadana, shekara ta 1437 hijiriya, wanda shine ya dace da 26 ga watan 6, shekara ta 2010, 25 kai, 25 ga watan 6, wanda ya dace da 25 ga watan 6 shekara ta 2016 a lissafin wato Turawa. Idan kuna tune kuma kuna sani, jiya mun fara tattaunawa ne akan matsaloli da suke sababa yawan-yawan mace-macen aure. Za mu iya cewa darasinmu kenan yana magana ne akan yawan mace-mace da mutuwar aure a ƙasar Hausa, da me sababai, me dalilai. Kamar yadda na yi bayani, a matsayinku na mata, babban jarinku a rayuwarku shine aurenku yi kyau. Ina jin ba ku kaɗai ba, namiji ma yana daga cikin goal ɗinsa da manufofinsa masu muhimmanci shine idan ya yi aure matar ta zauna, idan ya yi aure matar ta zauna. Ba na jin akwai wanda yake da manufar ya yi aure matar ta bar gidan. Ko ba komai dai akwai kashe kuɗi, akwai kuma ɓata suna, akwai kuma watakila yaryada da yaɗuwar wato zuri'a. Ba wanda zai yi sha'awar ya zo ya kashe waɗannan maƙudan kuɗi masu tarin yawa, alhali kuma ya zo ya tashi a tutan banza, matar ta kama hanya ta tafi, ya yi asarar kuɗaɗen da ya halakar. Ba mai wannan burin, in dai kuma ba waɗanda suke yin aure saboda wata manufa ta duniya ba. Lalle kam ana samun waɗanda sukan zo su yi aure, idan sun yi wannan aure suna yi ne kawai don dai saboda watakila matsayin matar, ko da ma kwana ɗaya ko kwana biyu ko shekara ɗaya aure ta, shikenan. Ba a ji? To. So babban manufan yin aure shine idan an yi auren a rayu, idan an yi auren, auren ya rayu, auren ya ci gaba da wanzuwa, ba wai ya baje ba. Don haka shari'ar Musulunci ta ce kafin a yi aure an ba ki zaɓi, ki zaɓi mijin da kika ga ya kamata, ya dace da ke, kuma aka ce kada a yi miki tilas. Ki zaɓi wanda har abada abin da zai raba ku kabari. Wannan shine manufar yin aure. Duk wacce za ta yi aure a cikin ku a matsayin ku na mata, to ta yi ƙoƙari ta yi auren da insha Allah ba abin da zai raba ta da wannan mijin sai kwanciyar kabari. In an kwanta kabari an tashi ma a daɗa haɗuwa a kiyama in an yi aikin ƙwarai, a haɗa aljanna.
Ba wai auren je ka dawo ba. Yana daga cikin abin da ke rage wa mace daraja, yake rage mata kima da matsayi, yawan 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 aurace aurace. Wannan yana munanta mace kuma yana sauke mata kimarta. Mutum zai zo neman aure, musamman bazawara, daga unguwar za a kore shi, sai a ce a'a, kaka je ka aure wannan, haka take kamar tasi, je kaka dawo ne, in ka shiga ma sai ka fita, ba tabbas. Wata bata san iya adadin auren da ta yi ba, ta shiga ta fito, ta shiga ta fito, ta shiga ta fito, tawafi abubuwan da ba su kai sun kawo ba su suke kashe mata aure, kuma ta zo ta ɗora iyayenta nauyi da kuma yan uwa. Haka shi ma namiji mai yawan aure saki, za ga al'ummar mu ne mu dai a nan al'adar mu ba shi da daraja sosai a idon mutane, duk da cewa kwaɗayi da neman duniya yakan sa iyaye su rufe idonsu su ɗauki yarsu su ba wa mutumin da yake auri saki. Da wahala ma ka ga an hana mutum aure saboda yana aure saki. Ana yi, amma gaskiya wasu ba su fiye damuwa ba. Wannan roman kawai suke duba, ko ma dai ya ne ma, ko ma dai a dai samu dai a yi auren, ko ma ya. Kamar akwai wadda wata yarinya da ta ce wa akwai yarinya wata yarinya da ta ce wani mutum tana neman dasa da aure, ma'ana suna neman juna, zai aure ta, tana so shi tafi, ma'ana ita tafi damuwa da ya aure ta din. Ta ce, dan Allah na haɗa ka da Allah, dan girman Allah ka aure ni ko na kwana ɗaya ne. Wallahi haka ta gaya mai, kwana ɗaya. Ce kwana ɗaya kuma? Ta ce wallahi ni dai yau a rayuwata a zo a ɗaura aure na ni da kai a ce wance matar wane ne, ko kwana ɗaya ne, ni buƙata ta ta biya. Ce tab. Shine wani yake cewa to kaga wannan fa shirwa ce fa, ba mamaki ma kwana ɗayan ta je ta halakar da kai, ka halaka ta zama cikin maciya gado. Ba daidai ba ne irin wannan tunani ya ku iyaye mata. Kuma akwai matan da wallahi ba su damu ba, yanda kika ga wato ban san me zan ce ba, yau tana can aurenta ya mutu, ta da jaddada sabon aure, wannan ya mutu, da tana gayyatar mutane, har ma yanzu ta ma daina yin gayya saboda kawai an gaji, ba ta gaba kawai. Allah ya sa iyayena mata kun ji wannan, ku kare gidajenku daga waɗannan matsaloli. Yau al'ummar musulmi halinsu ya lalace akan harkar aure, sun fada cikin wasu abubuwa wanda yake shari'a ba ta yadda da su ba. Shi sa sabubban mutuwar auren ya yawaita, wanda zan fi yin bayani akan su yau. Ni a fahimta ta ina ganin daga cikin dalilai da yake kawo yawan mutuwar aure a yanzu a nan a ƙasashenmu akwai sababbai kamar haka. Na farko dai akwai auren dole, yi wa mata aure na dole, auren da ba sa so, ko yi wa shi ma namiji. Ai shi ma namiji ana mai auren dole ko ba a yi? Namiji ana masa auren dole? Ana yi. Kamar misalin mahaifinsa ya ce ita za ka aura in kana son albarkata, uwar ma ta ce wance muka zaɓa ma kuma ita za ka aura, waccan da kace kana so ba ma son ta. A dole haka dan yayi wa iyayensa biyayya zai je wannan auren. To irin wannan auren baya lasting, baya daɗewa. Duk matar da ta san mijinta baya son ta, wasu ne suke so cikin dangi ai auren. To ni dai bana baki shawara ki je ki shiga wannan harkar auren, tunda dai mijin baya so, ki haƙura kawai, ki jira Allah ya kawo miki mai son ki, wanda zai ce wallahi in ba ke ba sai kwata. Kin ga wannan ba laifi, in bai same ki ba zai iya faɗawa kwata. Da rijiya ake cewa, amma yanzu an canja, ba a faɗar rijiya. To wannan kenan. Na biyu daga cikin sababbai, wato akwai kwaɗayin duniya. Kwaɗayin duniya sababban mutuwar aure. Ana yin auren ba don Allah ba, ba a gina shi akan doron fi sabilillahi ba.
Maiko aka gani mijin yana da shi, yana da 'yan abubuwa na duniya, sai yarinya ta hada ta tada hankalinta, da ita da uwarta da ubanta ma gaba ɗaya da iyayenta duka suka tada hankali cewa fa gaskiya sai ta auri mutumin nan. Wannan ta sa ma har ake zuwa ana yin magani, ana neman bokaye, sai a je a sa sunan mutum, a je a yi rubuce-rubuce, a rinka rubuta mata sunan saurayin a allo tana sha. Akwai takardar da na gani, wata laya, wata rana aka kawo za mu ƙona ta, muka buɗe sai gashi wata ce ta je ta yi wa saurayinta irin magani ɗin, ta sa malami ya je rubuta mata laya ta lafiyayya, ga sunanta a nan gefe, ga sunan saurayin da take so. Aka yi aka haɗa aka kulle mata, tana rataye kayanta abinta da shi take zirga-zirga da zurubtunta ta je ta dawo saboda ta samu ta aure shi. Da wanda take sa kuma ake mata rubutun sha, haka suke wasu kuri-kuri, gida-gida ake duk Allah sai a rubuta sunan saurayin, ke kuma a gefe duk sai a sa sunanki, sai a zo a wanke miki, sai ki shanye, sai a ce to aikin shanye shi, aure kam tabbas sai an yi shi. To duk wanda aka zo aka yi masa wannan, idan har wannan rubutun ya ci, to tunda ba so yake ba, za a gaji da yin rubutun aiki, shikenan kuma sai ga aure ya mutu. Wannan sababi ne yin aure ba don Allah ba, don kwaɗayin duniya, abinda mutum yake da shi, yana da kuɗi, yana da mulki, babban ɗan kasuwa ne ko babban ɗan siyasa ne ko babban jami'in gwamnati shine. Kuma wallahi abin mamaki, yanzu galiban ina gaya muku auren nan ba don Allah ake yin sa ba. Za ku yarda da ni, haka ne ko ba ka bane? Mafi rinjayen aure iyaye sun ƙi su horo, ba a yin sa don Allah. Yanzu babban abin da zai sa a baka aure da wuri, kuɗi da wadata. Wannan shine zai sa ka samu aure da wuri. Duk wanda Allah ya taimake shi yana da shede, shede magani jalako, in dai yana da shi to za a ba shi mata, ba yi da matsala, kuma ba ma sai an yi wani dogon bincike ba. Da zarar an fahimci yana da wani abu to za a ba shi. Yanzu 'ya'ya mata ga su nan masha Allah sun zama kamar 'ya'yan kaji. Idan kana da kuɗi za ka ci kaji a gari, ko ba ka bane? Duk mai kuɗi, duk wanda yake da hali, kullum zai yanka kaza a garin nan a gasa masa ko a soya masa, tunda yana da kuɗinsa. To haka mata ma, duk wanda yake da kuɗi yanzu a ƙasar nan, kowace mace ce sai ya same ta, da yardar Ubangiji zai same ta, babu wata matsala. Kuɗinka matarka, kuma sai kalar da ka zaɓa, giredi sosai, tunda kana da kuɗi. To iyaye sun wayi gari ba sa yin aure don Allah, suna yi ne don abin duniya. Idan kana da kuɗi za a baka, in baka da kuɗi za ka ci wulaƙanci. Talaka ne yake shan wahalar aure yanzu. Za ka ci bincike, ai ta turowa ana aike. Wata ranka ji an turo ana neman babanka, ashe wai aure za ka yi ana bincikenka. Wata ranka ji ana neman mahaifiyarka, ashe aure za ka yi ana bincikenka. Amma mutum yana da kuɗi ba a tambayar ina ne magarinsu, ina ne asalinsu, daga ina ya zo, ba a bincikawa. In kaga ana wani dogon bincike to ba da kuɗi ne. Sai dai kaɗan daga cikin iyaye waɗanda suke suna da manufa, ko mun kuɗin mutum sai sun bincike shi. Ku daina yin aure ba don Allah ba. Ku daina tushe 'ya'yanku a gidan wulakanci. Gidan wulakanci shine inda za ki kai ta, shi kansa mai gidan ya san cewa abin duniyar sai sa kuka aure shi. Wallahi idan mutum ya fahimci cewa an aure shi ne dan abin da yake da shi, to auren ba yarinyar ba ta yin kima a idonsa, saboda ba a iya haƙuri, dole sai an nuna masa wannan buƙatar, sai an nuna masa. So ku daina wannan, dan kukan jefa 'ya'yanku cikin tasko. Shi yasa da ya je ya aure ta, ya ɗan zauna da ita shekara ɗaya biyu, ya yawa, ya kammala da ita, komai nata ya sani, shikenan kawai. Kuma ga wata ta taso yanzu, ita ma yana ganin ta tana ƙyalli, yan matan yanzu masha Allah. Shikenan sai ya ga tunda yana da kuɗi, bari ya je ya abin nan, ya je daɗa nema, sai a bashi, sai ya zo ya fitar da wannan ta gidan, ya kore ta, sai ya ɗauko wata sabuwa ya saka ta. Ita ma an gama yayinta, ya daɗa fitar da ita, ya je ya kawo wata sabuwa kuma duk ya sa ta ya aura.
In dai kana da kuɗi, ba abin da ba za ka yi ba a ƙasar nan. To shi yasa zawarawa suka yi yawa. Daga cikin dalilai da sababbai da suke kawo mutuwar aure da wuri a ƙasar mu ta Hausa, akwai rashin haƙuri a tsakanin ma'aurata. Rashin haƙuri, rashin kai zuciya nesa. Shi mijin mafaɗaci, ga yawan ƙorafi, sai hantarar mata da faɗin baƙaƙen maganganu da zagin iyayenta da ɓata musu da kuma rashin godiyar Allah, kuma a yi ta yi masa abu shi bai san ana masa ba. Matar tun tana yin haƙuri sai ta zo ta kasa yin haƙuri kawai, ba za ta iya ba, sai ta fara mai da martani. Ko kuma ita ma matar ba ta da haƙuri, mai yawan ƙorafi, ga kwaɗayin duniya, ga sa ido akan dukiyar miji, ga kuma kullum duba ƙawayenta take yi. In ƙawarta ta yi abu kaza, sai ta matsanta wa mijinta shi ma ya mata. Sannan kuma da tarar ta ga mai gidanta yana da wani ɗan abu, mata haka suke yanzu, in dai ta ga mijinta da kuɗi a hannu, ta ga an yi salary, to yanzu za ta fara ƙirƙiro buƙatunta. Kaga ana yawan maka gaisuwa, ana yawan maka wasa, ana yawan maka wane ne, ashe so ake a cuce ka, a zo a yanka maka wani abin da ba lalle ba ne ka iya yi. Kwaɗayin duniya ya muku yawa. To in miji ya fahimci cewa ke kullum burinki ki tatse shi ne, kullum burinki ki karɓi na hannunsa, ba wai ya yi raɗin kansa ko ki ba shi shawara ya miki abu ba, ya fahimci ba Allah a gabanki, so kike rigar ki tafi ta kowa kyau, in kin shiga taro so kike a ce ke ce matar wane, takalmin ki ya fi na kowa kyau, fita dai kina so dai ki ga kin fi kowa. Haka ne, abu ne mai kyau mace ta ga ta fi kowa, amma in miji yana da hali, iya daidai ruwa daidai tsaki. Wai aka ce in za ku tuka tuwo, ai kuna auna ruwan, ku auna tsaki, ku auna ainihin wato a in za ku yi koko, ku auna gasarar ku, ku auna ruwan da za ku zuba. To haka ake zaman aure, a rinka duba nawa ne samun miji, zai iya ko ba zai iya ba, kuma a rinka dubawa in yana da wasu nauye-nauyen. Yanzu wataƙila wani mijin yana da halin, amma ga iyaye shi yake ɗaukar nauyinsu, ga kishiyoyinki shi yake kula da su, ga 'ya'yanku shi yake kula da su, yana da wasu 'ya'yan suna karatu a wani gari, yana da wasu 'ya'yan suna karatu a wata ƙasa, yana da ƙanne mata, yana da yayyansa mata, aurensu ya mutu, shi yake kula da su, ya kai wannan, ya taimaki wannan. Amma ke kuma kin sa ido akan ɗan abin da yake da shi, ba kya duba abin da Allah ya bashi cewa ya kuma ɗora masa nauyi. Wannan yakan sa namiji ya ga mace gaskiya fa za ta ƙarar da shi, wanda ya sallame ta kawai ya nemo mai sauƙin sha'ani. Kun ga yanzu komai fa sauƙi ake nema, komai sauƙi ake nema. Yanzu wannan wayar da kike amfani da ita, kullum in za ki shiga kasuwa sai ki nemi wacce ce ta fi sauƙin sha'ani, wanda take riƙe caji kwana 3 ba kai caji ba, mai ainihin wato sauti mai kyau, wanda ba ta da matsalar je ka dawo wajen gyara, kuma mai ƙarancin kuɗi. Haka ake yi. To yanzu matan ma in an zo nema haka ake nema, ana neman masu sauƙin sha'ani ne, ba wanda za ta zo ta zama mutu maka wato kamar mota mai shan fetur ba. Duk mota da take yawan shan fetur tana da wahalar sha'ani, canja ta ake yi. To haka duk matar da take yawan zuƙar mijinta tana tatsarsa, to ita ma za ki ga ba daɗewa ake yi ba. Da Allah iyayena mata, ku rinka kula, ku tsare darajar ku, ku tsare mutuncin ku, ku tsare kima ku, ku daina zuwa kuna ɗora wa mazajen ku nauye-nauye wanda Allah Maɗaukakin sarki bai wajabta musu sai muku ba. An sani kyautatawa tana da daɗi, kowa yana so ya kyautata wa iyalinsa, ana zaman lafiya, kowa zai sha'awar ga iyalinsa tana cikin ni'ima, tana cikin jin daɗi, ta saka sutura mai kyau, kaya mai kyau, takalmi mai kyau, jikinta ya kyau, ta ci abinci ta ƙoshi. Ba wanda yake so ya bar matarsa cikin yunwa da talauci in dai ba butulu ba ne. To amma ku daina wucewa 18 ɗin mutane, kuna shiga musu hanci. Duk ƙudan da ya shiga hanci fa sai an face shi gaskiya. Duk sauran da ya wuce mutum hanci, wallahi sai ya ƙoƙari ya face shi. To kar ki ƙoƙari ki shige mai gidanki hanci, dan wallahi wata ran za a je ki a bayan gida in ya fato ki, musamman baki da nauyi, baki da ƙarfi a wajensa, to wallahi za ki nisa. Akwai majinar da in ka face ta daga nan sai ta kai can. To ku kula da wannan. Daga cikin dalilai da sababbai da suke sanya mutuwar aure, wato wani lokacin akan aurar da yara suna da ƙarancin shekarun da ba a karantar da su meye auren ba. Nan ba ina cewa a bar yara Ko yarinya sai ta girma, girma ya wuce hankali sannan a aurar da ita ba. Kuma ba ina cewa a bar yaro a hana shi aure sai ya kai wani munzali, ya girma, girman ya yi yawa har ma ya fita daga layin samartaka sannan a aurar da shi ba. Ni ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi gaskiya, in kun duba wasu auratayyan da ake yi, za ki ga yarinyar gata gata nan bata gama yin wayo ba ma sosai, haka za a tukuikuya ta a aurar da ita, a bata, a haɗa ta da wanda shi ma bai gama yin wayo sosai, bai mallaki hankalin kansa ba. So da sun je duka yara ne ɗanyu ne, sai su ta faɗa. Abu ne bai kai ya kawo ba su ta faɗa. Akwai yaran da ake samu da ita da mijin suna faɗa, suna doke doke, ta zage shi ya zage ta, saboda tana ganin kansu ɗaya ne. So shekaru ɗin nan suna da muhimmanci. Shekaru ya zamanto mutum da alƙalli ya ɗan mallaki hankalinsa. Yan nan da zaki aurar da ita, alƙalli dai ta mallaki hankalinta, za ta iya zama a gidan miji. Amma yanzu akwai yara 'yan matan da zaki gansu lagagau lagagau, yagagai yagagai, su kansu ma ba su da nutsuwa. Ina za ta iya zuwa gidan miji ta zauna? Wannan shi ne za ta je ta yi. Yarinya da har yanzu ba ta da hankali, a bakin titi tana iya canja ɗaurin zani? Ƙwarai kuwa. Yanzu yanzu wani abu ya dame ta, za ta iya cire hijabinta ta gyara ɗan kwalinta. Kuma ita wannan ita ne za ta kuku a kai ta gidan aure? Ko yanzu nan bai gagara ba ki ga tana kokawa da ita da ƙawayenta ana doke doke, bai gagara ba. Wannan ita ce za ta je gidan miji yanzu ta zauna? In an kanta ma sai dai mijin ya ta reno, dan akwai auren reno. Idan aka kai maka yarinyar da bata kai ta kawo ba, reno zaka, yanda zaka yi reni, wato yanda zaka reni yaro ƙarami, haka zaka turka ta kai ta renanta, ta yi ta maka shirme, saboda bata samu, wato babu maturity, babu annuduj al'aqli. Wata yarinya za ga kusussuba ce, lafkekiya da ita, kaya guda irin masu kaman buloris ɗin nan, an girma, ga girman jiki amma babu girman ƙwaƙwalwa. Ta girma amma bata san ta girma, sai ce ta kwaba. To wannan in har larurar girman jiki ya sa za a aurar da ita, to tsakani da Allah ya kamata a karantar da ita. So na abin da muke so mu ce wa iyaye, ku rinka lura da hankalin 'ya'yanku kafin ku aurar da su. Ba wai da zarar ta samu saurayi, tana da ɗan haske, tana ɗan dama, tana yawan wanka, tana fita, samari sun fara zuwa, shikenan, ba tare da an auna hankalinta da tunaninta ba, ba tare da an lura da ainihin shin za ta iya zama, yanzu hankalinta ya kai ta iya zama a gidan miji, za ta iya jurewa wahalhalun gidan miji, za ta iya ɗauka. Dole ku rinka duba wannan, a sa shi cikin lissafi. Shi kansa yaron ba wai dan balaga ta zo masa, ya zo sha'awa ta dame shi, ya ga yarinya ce yana so, haka kawai ba tare da ya mallaki hankalinsa ba, shi ma a je a ce masa ya je ya aure, ya je nemo yarinya ya aura, ya je aura, ya je ta shirme. Nan da nan suke sake yara. Kuma ina so na gaya muku wannan magana, ku yarda da ni. Ai muna da iyaye tsofaffi dattawa, wallahi da wahala ki ga yawan mutuwar aure a cikin dattawa, saboda sun mallaki hankalinsu. Yawan yawan mutuwar auren nan za ki ga yara ne ba su da hankali sosai can. In ma mutum yana da hankalin, to bai gama samun natsuwa can ba, shi yasa auren yake mutuwa. To a kula da wannan gabar, rashin kula da shekaru, rashin kula da ainihin wato a nunar hankali, wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske. Ba na goyon magana da take cewa wai dole yarinya wai ba za a auren ta ba sai ta wuce shekara 18. Ya danganta ne, akwai yarinyar da ya kamata kai shekara 18 kafin a yi aurenta, amma akwai yarinyar da wallahi a shekara 15 ma in kin ganta, wallahi dole a yi aurenta, don ko ba za a barta ta zama fitina wa al'umma ba. Yanzu akwai yara 'yan mata masu girman jiki, to sai a ƙoƙarin a nusantar da su, a ja su jika, a nuna musu cewa girman su ya kai a yi auren su, ba za a ba su su yi girma, saboda in girman ta wuce ka'ida to ba za ta aure kuma ba za ta auri ba, saboda yanayin yarinya budurwa jikinta yanayi yanayi ne. Idan girman ya yi yawa ba a aurar da ita ba, sai ki ga kuma kimar ta ya ragu. To ba sharadi ba ne sai ta kai shekara 18 ko sama da shekara 18. Gudun fitina kuma kar a barta ta yi kwantai. In dai jikinta ya tsaga, ta bayyana sosai, to a yi ƙoƙari a mata aure, a bi ta kuma da addu'o'i da shawarwari. Nan kam gaskiya sai kun ɗan yi rakiya, dan ba mamaki tunda shekarun bai kai can ba, A samu matsaloli. Sannan akwai wanda babu girman jikin amma fitina ce da ita. Yarinya karama ba ta kai shekara 18 ɗin ba, a ga ta fara alaƙa da maza, fitina ta gindaya, za ta je ta muku abun kunya, ta zo da cikin shege. To kuma maza maza ku kararrauta ta, ku je ku cusa ta, maza maza a je aurenta, kar ta zo ta muku bala'i a gida. To mutum zai bar yarinya ne tunda ta kai munzalin ta balaga din, tana son namiji, kuma an ga ta fara alaka da maza. Yau an kamo ta a can, an daddake ta, an zazzage ta. Bayan lokaci guda an daɗa samun ta a wuri kaza, an yi mata kaza. Sai a zo a ƙyale ta, a ce wai dan wasu Turawa sun ce sai ta yi shekara 18, sai a zuba ido a ƙyale ta, sai ta zo ta yi ciki har ta haihu ba aurenta ba. Akwai ƙananan yara masu fitina, fitina, fitina. So duk wanda ya fahimci yarsa ta ɗauko layi na fitina, Allah ya kiyaye, tana wani abubuwan da ba a so mata suna yi, to yayi maza maza, ko bata kai shekara 18 ba, ya sama mata miji ya aurenta, ta je can ta je ta barata, a bi ta ita ma da rakiya a raka ta. So magana ta Allah, waɗanda suke magana akan cewar kada a aurar da mace sai ta kai shekara 18 ko sama da haka, a wani ɓangare akwai magana tana da daidai, tana da gaskiya ne, amma a wani ɓangaren akwai ƙarancin tunani da rashin duba yanayi. So kada a saki maganar sake ba ƙaidi. Lallai shekara 18 shekaru ne na nuduji. Allah kalla ana tunanin yarinya in ta kai wannan shekarun dai, insha Allah akwai nau'i na nutsuwa da ita, kuma ana ganin dai za ta iya zaman gidan miji ba tare da matsala ba. Shekarun da suke ƙasa da haka ɗin, watakila a iya samun matsala, watakila kaza, watakila duk wannan akwai, ba za a kore ba. Amma kuma dole ne a lura da yanayi, dole ne a lura da yanayi. Shine yanayin da na yi bayani. Wanda akwai yarinya da wallahi shekara 14 in kin ganta za ki ɗauka shekara ta 20, ta gama haɓaka. In an tambaye ta kuma shekarunta gashi nan ba su kai sun kawo ba. To shi kenan sai a zo a ajiye ta dan wani bature ya ce sai shekara 18 a je aure da ita. Wannan ba daidai ba ne. An samu wasu mutane da suna suka, suna faɗin maganganu wanda suke ba daidai ba ne dangane da hadisi da ke magana Annabi ya auri na Aisha tana da shekara 6, ta tare a gidan tana da shekara 9. Idan mutum yana dakon wani ra'ayi na wasu kuma ya goyi baya, to ba lallai ba daidai ba ne ya zo kuma ya taɓa nassi da malamai suka ruwaito suka yi bayanin hadisin nan saboda goyon bayan ra'ayin wasu, ka zo kuma ka taɓa addininka. Wannan zai iya kai mutum ya je ya fada cikin wani yanayin da wala Allah ya je rabu da imaninsa. Kuma mu addinin Musulunci muna da tarbiyya. Ba yanda za a yi mu zo mu turka mata, 'yan mata sun girma sun wuce ka'ida, mu zo mu turka su mu ki mu yi auren su. Wannan zaman shedanci da zaman rashin kirki da zaman wato fasadi da ake, ba za mu taɓa yarda da shi a tarbiyyar mu ta Musulunci ba. So da zarar yarinya matuƙar wato yanayi ya kawo kamar yadda na yi bayani, kuma an lura da ɓangarori da dama da ba za a samu matsala ba, ba haramun ba ne don an aurar da yarinya ƙasa da shekara 18. Ba wani malami da ya isa ya kawo wani nassi ko wani hadisi ko wani dalili da zai ce wai haramun ne mutum ya aurar da yarsa wai shekara 18, ƙasa da shekara 18. Har a zo ana ƙoƙarin wai kafa doka ma a gwamnatance cewa a kafa doka ba za ma a yi auren yarinya ba sai ta wuce shekara 18. Kuma ita wannan dokar kuma daga ina? To wanda wannan larurorin suka gindaya masa a gida fa, ta samu manemi, girman jikinta ya kai, hankalinta ya yi, kuma ga manemi, sai a ce ba za a aurenta ba don wasu sun ce sai ta kai 18 sai a zo a yi? Ba zai yi ba, ba daidai ba ne wannan. Kuma wasu daga cikin masu da'awar a yi haka ɗin, abun mamaki, ga su da girmansu da matsayinsu a cikin al'umma, sai su zo su yi ta karaɗi a yi, amma su ɗin suna bin ƙananan 'yan mata suna aurewa. A ƙasar nan akwai manyan mutanen da aka samu, wala mutum wani ya je ya nemi yarinya ya shekara 16, 15 ya aura, kowa ya sani, amma kuma shi zai fito kafafen yada labarai yana ta karaɗi za a kafa wa 'ya'yan talakawa doka. Kai ba zanin gado kake ba, ba kayan aure kake musu ba, ba komai ba. So ba za mu yadda da aƙidar mu ajiye mu turka 'ya'ya mata su zo sun girma, girman su ya kai, su zama mana fitina a cikin mu, su zamanto musiba, samari suna ta neman su, ana ta raping ɗinsu, ana ta zubar da ciki. Yau wanci ta kwana a ɗakin wane saboda girmanta ya kai, a ce wai ba za a yi aure ba, ba zai yi ba. Kuma kar ku yadda da wannan.
Ba daidai ba ne, kuskure ne. Ne ce ba, ba wanda Allah ne ce ba. In an ga yayi daidai a wani wuri a bi shi, inda bai yi ba a ajiye shi, a ɗauki na Allah, a ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. So yanzu wannan shine abin da ake yayi a gwamnatoci, a ƙasashe, a garuruka da wawaye sauransu. Ana so a kafa doka ba a isa a aurar da yarinya ba sai ta wuce shekara 18. Na faɗa wani ɓangare ra'ayin yana da kyau idan an lura da yanayi da zuruf, kuma wata yarinyar ta cancanta a yi mata haka. Amma fa wasu wannan dokar bata dace da su ba. Yin haka zai taimaka wajen yaɗa ɓarna kuma da yawan zubar da ciki da cikin shege. A kula da wannan. Daga cikin abubuwan da suke masu muhimmanci ne, to kuma masu ƙoƙarin kafa dokar ya kamata su ma su kafa doka cewa duk yarinyar da ta wuce shekara kaza kuma ita ma dole sai ta yi aure. Tunda an ce kada a aurar da ita ƙasa da shekara 18 ko, to kuma ya kamata kuma matan da suka girma suka cika idon mutane suka zama fitina cikin al'umma, su ya kamata a kafa wata dokar a ce ba a yadda yarinya budurwa ta kai shekara kaza tana yawo a titi ba ya aurenta ba. Dan akwai sababbai, wani lokacin talauci yakan sa yarinya ta ɗebi shekaru. A ƙasar nan akwai yarinya budurwa mai shekara 40. Shi kuma me yasa ba ku yi wata doka ba a kanta? Duk yadda ta kai shekara 40 tana zaman kunci ne matuƙar ba a gidan mijinta take ba wallahi. To me yasa gwamnati ba za ta yi doka ta ce an saka doka gwamnatocin jihohi su taimaka musu sai a yi musu aure ba, a yi musu gadaje, a yi musu kayan kicin, su fidda miji a yi musu aure ba? Me yasa gwamnatin tun ba su yi wannan ba? Saboda wannan masu ƙoƙarin kafa wannan dokar ba manufarsu su kare daraja da kimar matan ba. In dai har ana so a kafa wannan doka ne don a kare daraja da kimar ita ya macen, to ya kamata kuma a kafa wata doka a ce iya shekaru kaza kuma idan dai wacce ta kai ya kamata to a kafa doka ba a yadda ta ci gaba da zama ba. Akwai 'yan matan da suna zama su yi aure suna ta bin maza, suna lalata maza, suna yin zinace zinace. Yau ita ce America, yau ita ce Ingila, ta tafi Sierra Leone, ta tsallaka ta tafi Dubai, ta tafi kaza, kuma wai a matsayin budurwa ta tsallaka shekara 45. Ita wannan halal ne ko? Ita wannan ba matsala. To wannan ya ci karo da shari'a. So ya kamata a yi balancing, a yi gyara. Dan har ana ta ƙoƙarin rubutu a kai wa 'yan majalisu na jihohi da 'yan majalisu na tarayya cewa a fitar da wannan doka. To muna faɗa saƙo ya ishe muku, lallai akwai matsala kan wannan doka, kuma lallai tana buƙatar gyara. A rinƙa yi ana dubawa, a ɗan samar da sassauci a ciki. Akwai 'ya'yan da barin su su kai shekara 18 ma masifa ne a unguwar da suke zama. Amma ban kore kuma wasu ya kamata su kai shekara 18 ɗin ba. Sannan kuma dole ne sai an duba barin 'yan mata sun balaga sun kai munzalin aure su isi aure saboda kwaɗayin duniya, su isi aure saboda neman miji mai maiko, su isi aure saboda wani uzuri, ko kuma talauci ya hana su su yi auren, ko kuma rashin mijin, ba mijin. To ya kamata a kafa doka a bi masallatai da wurare a sa a rinka neman irin wannan mata ana musu aure. Kwanan nan wata yarinya wallahi take buga min waya, tana kuka tana zubar da hawaye, malam a taimaka min da addu'a, a taimaka. Nace me ya dame ki? Tace wallahi malam lokaci ya kamata a ce na yi aure, malam budurwa nake har yanzu ban yi aure ba. Nace shekara nawa? Tace shekara 37 malam. Nace hasbunallahu wa ni'mal wakil. To yanzu wannan bai kamata a yi dokar da za a taimaka mata ba? To amma da yake turawa ne su, baɗala bata dame su ba, dan yara 'yan mata sun zauna sun ta neman maza an ta tsiya ba bai dame su ba. Mu ko duk dokar da za a kawo muna duba ta ne duba biyu: mu dube ta yadda za ta mana amfani a duniyance, sannan kuma mu dube ta yadda za ta mana amfani a lahirance. Duk dokar da za ta zo ta lalata mana tarbiyyar mu ta Hausa Fulani ko tarbiyyar mu ta zamantakewa, ba za mu goyi bayan ta ba. Kuma kun yi ma kun yi a banza, lokacin da za a je a auren ma kuna ina? So ya kamata ku yi ta a samu flexibility a cikinta, ya zama tana da sassauci, a ba wa mutane shawara, a faɗi illolin da suke sa yi wa yaran aure da wuri, matsalolin da suke samarwa, kuma a faɗi kuma illolin da Ake samu in an jinkirta musu ba a yi musu auren ba, sai kuma a duba a gani wanne ne ya fi illa, irtikabu akhaffu dhararain. So wannan magana ce mai muhimmanci, saboda na san ana ruɗan mata a kanta, ana kuma ruɗan iyaye a kansu cewa ga abin da ya kamata su yi a dole dole ko a matsayin shawara ko na makamancin wannan. Allah ya ganar da mu. Mu dai addini shine gaba da komai. Duk wani abin da zai zo ya ci karo da tarbiyya ta addini, to wannan abun ba abun a goyi bayansa ba ne, kuma ba abin a karɓe shi ba ne ba. Yanzu gashi nan muna da shi matsaloli raping, ana ta raping ɗin mata ta dole, a kama mace a ɗauke ta da ƙarfi a jefa ta a mota, samari su danne ta su tafi da ita, sai sun yi barna da ita su zo su jefar da ita a bakin titi. Wannan ya fi kamata amma a mai da hankali a kai. To ba shi yasa aka ce a yi ƙoƙari a samar da su shiga gidajen mazajensu ba? Da wahala kaga an yi raping ɗin matar aure yayi. To ana ƙoƙarin a ja su a sayi aure su shiga gida, kuma kuna ƙoƙarin kawo matsalar da za ta ƙara wato developing raping ɗin a cikin al'umma. Duk lokacin da yarinya tana yawan zirga-zirga a cikin unguwa, ta yi kwalliya, ta ci ta ƙoshi, hankalinta ya kwanta, tana ta fidda abubuwa na fitina a jikinta, ga samari matasa ba addini, ba dole su je su raping ɗinta ba? Yarinya ta zo ta tsaya a bakin titi tana jiran mota za ta hau, sai ki ga katti samari sun zo sun yi fakin da mota. "Jima na, ina gajiya? Lafiya kalau. Ina za ki je ne?" "A ba ni motar haya nake so." "A jima na zo ki." Suna da ba, suna da ba, sai su cafke ta. In sun ga ba kuwa, gub, sai su jefa ta. Akwai wanda abu da ake jefa ta gub, kamar kaza ki ji fafafau fafafau, ina an riga ya rufe. Tun tana cewa ba ta yadda ba, sai an ce mata ki tsaya ma ki saki jikinki, ki sallama kanki kawai cikin daɗi ma cikin sauƙi a miki kawai, dole ta yadda. Wata a biya ta, wata ba za a bata ko kobo ba. A makarantu ana raping ɗin mata a makarantu, saboda sun zauna sai sun yi digiri sun gama, ana ganin sha'awar ta yi yawa, samari matasa su bi suna make su a hanya. Ta fita shopping bayan magariba, kafin ta dawo sun tsaya a hanya sun yi raping ɗinta. Ba ga shi nan muna gani ba, a cikin unguwanni ana yi. So me ya fi mu ruba wa kanmu asiri? Duk yarinyar da ta daga ta samu hankalinta da tunani da ya kamata, babu cutarwa, a sama mata aurenta. Ba za mu jira sai wai wani dokar da wani ya kafa mana ba, dokar da ba ta Allah ba. Dokar Ubangiji ita ce tamu, kuma ya kamata duk wani mai kafa doka ya sani muna da yanci na addini ba. Yawwa, muna da yanci na addini. Addinin mu sai abin da ya dace da addinin mu. Duk abin da kuma muka ga zai iya taɓa tarbiyyar addinin mu, to kuma dole mu ja masa layi. Ya kamata mutane su fahimci wannan, su gane wannan karatun dalla dalla, da manya da ƙanana, da maza da mata, da masu mulki da 'yan siyasa, duka a fahimci wannan. Tarbiyyar 'ya'yanmu shine gaba da komai, kuma wajibi ne a samar da wata doka ta musamman akan yawan raping ɗin da ake wa 'yan mata. A lalata 'yan mata, wata a zo a mata cikin dole, bata kai munzalin ta ɗauki cikin ba, bata yaure ba, an mata ciki na dole, bata sani ba. Wannan ba daidai ba ne. Idan muka dawo kan matsalar saki, bari in yi magana na a gida, ina magana ne akan musulmi yanzu. Tarbiyyar mu ta musulmi ta lalace da yawa. Abubuwan da addinin musulunci ya gina mu a kai na riƙe mata da tabbatar da aure da tsare mutuncin aure, yau mutane sun manta da shi. Yau an wayi gari ana yin aure ne don a more, auren ta more, auren sha'awa. Yar uwata, ki yi addu'a Allah raba ki da aure na sha'awa, kuma Allah raba ki da mijin da zai zo ya miki auren sha'awa. Auren sha'awa shine ya ga yarinya a bakin titi ta masa, ko bazawara ko yarinya ta yi mai, so zai bi duk hanyar da zai bi ya je ya aure ta. Dan me? Dan ya kashe sha'awarsa a kanta. Ha ba da Allah, ai mace ba tsire ba ne, ko mace ba kazan bakin titi ba ne, mace ba zani ba ne da za a gan shi a sha'awa ba za a siyo a daura, in ya tsufa a jefar da shi. Ko mace ba mangwaro ba ne da ake ganin sa akan wulbaro a sha'awarsa a siya a je a yanka a tsotse shi ƙwallon mangwaron a jefar da shi. Mace ba haka take ba. Dole ku yadda Mu yaƙi wannan tunanin. Dole ku ba da haɗin kai, kada ku yarda da auren sha'awa. Aure na biyu shine auren wane yayi, nima sai na yi. Duk wanda yana cikin sababbin mutuwar aure. Wane yayi, wallahi sai na yi. Ka duba wani, wallahi yayi aure, ni ma wallahi sai na yi. To a lokacin wallahi sai na yi ɗin nan, da wacce ta yi da wadda ba ta yi ba, shi dai burinsa a ce dai yayi auren. So da ya shiga, in ya ga ba ta yi masa ba, sai sallame ta. Masu mata ɗaya, biyu, wallahi abokina ya yi ƙari, kai, ni ma fa gaskiya na gaji da wannan zaman wulaƙanci, wallahi sai na yi ƙari. Kuma ko da ba shi da halin ƙarawa, da yawa a cikin masu ƙara aure ba don Allah suke ƙara auren ba, suna ƙara aure ne saboda abokinsa ya ƙara, shi ma sai ya ƙara. Yana ƙara aure ne abokinsa ya je dandalin su wurin da suke hira ya ce, tab, ai duk mai mace ɗaya zaman larura yake yi. Mace ɗaya, haba. Sai shi mai mace ɗaya ya ce, habawa ne da Allah ya aka yi, haba, ai ka zama kana da mace biyu, ka zauna a tsakiyarsu, wacce ta zolaye ka, wannan ta zolaye ka. Amma mace kullum guda ɗaya, sai ka ce riga ɗaya, sai ce ka gaskiyarka, riga ɗaya matsala ce. Sai a ce ranar da kwata ya taɓa maka rigar naka guda ɗaya za ka yi? Sai dai ka zauna a gida sai ka wanke, in ta bushe ka fita. To haka ake cewa wai mai mata ɗaya wazirin gauro, mai mata ɗaya matsala. Wannan ta sa sai mutum ya ji kai, ya dan me zan zo in zauna da mata ɗaya, wallahi sai na ƙara. Yanzu kin ga nan babu magana Allah, ba addini ba ne ba, wani yanayi ne yasa larura zai sa ya ƙara aure ba, zuga shi aka yi. Kuma wannan zugan ba mamaki a wajen mai shayi za a je a zuga shi, ko mai ce an je ce indomi, ko ana dandali, wani yayi nima sai na yi. Kai, wani ya bani labari ashe ƙara auren nan yana da daɗi, ni ma sai na ƙaro. Wataƙila baya iya yin cefanen mata ɗayan ba, wataƙila da ƙarma-ƙarma da ƙama-ƙama da ƙyar ake lallaɓawa, kuɗin makarantar yara ma ba a iya yi. Amma mu muna da ɗabi'a, mu Hausa Fulani, idan mun zo ƙara aure ba ma tunanin wahala, cewa ake Allah zai kawo, kowa da arzikinta take zuwa. To wannan yana taimakawa wajen da mutum ya ɗauko abin sai zubar. Bari mu buga muku misali. Duk wanda ya ɗauko tuwo mai zafi a hannunsa, tuwo mai zafi ya ɗauko zai sa a bakin yayi mai zafi ya zai ya da shi zai. Duk wanda ya je rikicin aure, ya shigo da mace gidansa, sai ya ga ba zai iya ba, bashi ya fara masa yawa, an fara rasa abin karyawa, wani lokacin daren ma da ƙyar za a lallaba a kwanta a haka babu, sai ya fara shawara da uwar gida: "Hajiya, ya kika gani ne? Ni fa auren nan gaskiya ya jawo mana matsala." Ita kuma uwar gida sai ta ce, "Ba na gaya maka ba? Muna zaman zaman muna cikin rufin asiri, za mu ɗan ci karyawar mu mai kyau, yaran mu suna cikin ni'ima, abincin ranar mu ba yankewa, ka je aka je aka zuga ka je ka ƙaro aure." To yanzu ga shi ita bata ji daɗin ba, mu ma ba mu ji daɗin ba. Yasa wata mata wai mijinta zai ƙara aure, ta ce, "A Allah sarki, ba dai gidan nan za ta zo ba, a gaya mata lale mara ba, gidan nan gidan horon mata ne, Allah ya kawo ta. Ni ma larura ta zaunar da ni, in ban da albarkacin 'ya'yan nan wallahi ba zan zauna ba. Kwakwar da nake ci, gashi da ake zuwa gidan nan ya isa. Ayya, ba girin girin ba ce mai, in dai wani ne bata san yaudararsa ba, yawan saka riga mai kyau, amma gidansa a cikin talauci, sai yawan wanke mota, matarsa bata karya ba, gashi nan sai yawan alfahari da nuna isa, sa gilas yau, gobe a sa kaza, gidansa a bushe garkaf. Ta je Allah ya kawo ta. Kuma wallahi gaskiyar matan, akwai waɗanda a waje ne za ka gan su rimi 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 ni'ima, amma wallahi idan ka shiga gidansu da gudu za ka fito saboda wahala. Shi yasa ina tausaya wa macen da take auren miji dan kyalkyalinsa, ba ta yi bincike a ƙasa ba. Ki bincika ma tukun a gidansa, shin yana ma iya ciyar da gidansa? Ki bincika yana iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yansa? A yanzu ma bai iya ɗaukar nauyi ba, sai ya ɗauko ki ya kawo ki, ke kuma kika zo kika miƙe kafa kika yi ta haihuwa, wahala za ku sha. Kaga yarinya ta baro gidansu cikin ni'ima, bulbul da ita, hankalinta a kwance, cikin yalwa da wadata. Wallahi tallahi idan ta zo ganin gida ba za a gane ta ba.
Ta fita daga hayyacinta, ta yi baƙi, sai ƙashi da haƙware kawai, ta bushe, ba abinci, gidan mijin babu abinci, ga shegen fada da kishiya. So ku kula da wannan. Ba hana aure yake yi ba, ba hana ƙara aure yake ba. Ni kun san ra'ayina, ina goyon baya mai ɗaya ya ƙara biyu, mai biyu ya ƙara uku, mai uku ya ƙara huɗu, mai huɗu ma ya ƙara haƙuri. Ko ba ka ba ne ba? Wani ai wata ta ce ba dai aure aure kake ne ba, duk tsiyarka iya gejin abin da zaka tara mu a gidan nan, duk wulaƙancin da zaka mana ka haɗa mu huɗu, kana ƙara ta biyar, na san ba musulmi ƙwarai ba ne kai. Ta ce wai ne magana kishiyan nan? Ina ce dai kishiyan nan uku ne aiko, to uku kan aiko goya su ma na yi, daga ukun dai shi kenan ko? Eh, shi kenan. So jama'a, daga cikin abin da yake kawo mutuwar aure a ƙasar mu nan ta Hausa akwai wannan wato ra'ayin yin aure don wani yayi ba tare da mutum ya duba yana da hali ko bai da hali ba. Daga cikin dalilan mutuwar aure akwai auren da mutum bai da sha'awarsa, uwarsa za ta sa yi auren ta dole. Kin san me dalili? Uwarsa ba ta shiri da matarsa ta farko. Wallahi tsohuwar nan haka za ta yi tibiran ta ce to shi kenan ma tun da mu haka za ta yi mana, wanin sai ya yi aure, zai ƙara aure. Ita ma uwar ita ma lokacin da ta yi yarintar ta zazzafan kishi ne da ita, amma yau za ta zuga ɗanta ya ƙara aure don a musguna wa wata a gidanta. Zai zo ta ya zo gaishe ta, to ka yi ƙoƙari ka nemi abin nan, ga 'yar gidan wancan na yarinya ne mai hankali, na yaba tunaninta, na yarda da ita, ita ce matarka ta biyu. To hajiya, kuma yanzu ƙarin aure, yanzu muna zaman lafiya. A'a, baka da hankali, ana neman ka da alheri, kana abin nan, aure za ka ƙara. Hajiya, babu matsala wallahi, ni ina zaune da wance ba damuwa. Ta ce na ce aure za ka yi, sai ka ƙara aure, ita kaɗai za ta cinye arzikin gidan? Kana zuwa ka gadar min da wulaƙanci, yarinya yar zamani mara kirki, yarinya mara mutunci, ba ta ganin girma na, ba ta ganin girman babanka, ƙannanka ba su da dama su je gidanka, ta handame ka, ta mallake ka, to sai ka ƙara aure. Mun gama magana da mahaifinka cewa za ka ƙara aure. Kin ga yanzu wannan mijin yana da niyyar ƙara aure? Yana da niyya? Ba da niyya. Wa zai sa shi? Iyayensa ne za su sa shi a dole. To idan ya aure yarinyar ya kawo ta, haka dai kawai dai zai rinka zuwa don biyayya ga uwarsa da ubansa. Ranar da uwar ta mutu, ita ma aurenta ya mutu. Ranar da uban ya tafi, ko ranar da ya fahimci ya samu wani ƙarfi na musamman a gidan, sai sallame ta, ya ce ki kama gabanki, ni dama fa ban da ra'ayin auren nan, babana ne ya sa ni. Ku daina yin wannan, bayi da kyau. Ku bar mutum ya yi aure a bisa ra'ayinsa. Ke uwa, ba ke za ki dauna da ɗanki da wannan ba, da matar ba. Wani baya da cikakken lafiyar ma da zai iya zama da mata biyu. Mata ɗayan ma haƙuri take, ba sani ba ne, ba lallai ne a gaya miki, abu ne na sirri. Kin matsanta kin ce sai ya zo ya ƙara aure, ya zo ya ajiye mata guda biyun, ba yi da lafiyar da zai iya riƙe su, ya cutar da su. Ku rinka bincike, ku rinka duba sanin ya kamata. Aure na gaba da yake kawo mutuwar aure, gashi aure ya kashe aure, ko ba gaba ne? Auren hucewa, auren hucewa, auren ramuwar gayya. Mutum yana zaune da matarsa tana gana mai azaba, ta masa wannan, ta masa wannan, ta bata masa rai ta yi kaza, ta bata masa rai ta yi kaza. Ya ga ta mallake gida, ta miƙe kafa, ta fara haɗa kai da 'ya'yanta za su yaƙi mijin, ko kuma tana masa rashin mutuncin da ya rasa yadda zai ita, kuma shi ba zai iya sakinta ba saboda tana da 'ya'ya. To sai ya auren huciya, sai ce bari in je in samu ta yarinya budurwa mai ƙaramin shekaru da ta fi ki komai, ta fi ki kyau, ta fi ki lafiya, ta fi ki ilimi, in na ga dama 'yar jami'a zan je in nemo graduate. A cusa wa uwar gida bakin ciki, in gaya miki, ta fara kyarma, tana rawar jiki. Yanzu abin da za ka yi min kenan, Ce wallahi abin da kike mun sai na rama, sai na ƙara aure, kuma za ki ga rashin mutunci a gidan nan. Wasu ba ba sa ɓoyewa, zan yi aure za ki wulakanta kuma. Ita kuma ba yanda za ta yi, tunda Allah ya jarabe ta da tarin 'ya'ya, dole ta haƙura. To kin ga wannan aure ne na hucewa. Zai je ya nemi yarinya ya aure ta ya kawo ta. Don me? Don ya ziga ta ta ci mutuncin uwar gida. Don me? Don ya rinka rayuwa ta jin daɗi ta soyayya a bakanta wa uwar gida. Na taɓa ba ku labari. Kai mutanenmu, kai mutanenmu fa ba su da kirki fa. Mutanenmu wallahi in wani yayi abin sai ki ga kamar shi ne baya tunanin zai haifi ya mace. Wani ya je ya aure yarinya yar zamani dan ya bakanta wa uwar gidansa. To uwar gida ita kuma tun ladan noma, tun yana nan gashi gashi nan bai da komai ana tare, kar ta san kar ne. Kin san akwai namijin da bai isa ya gaya miki komai ba, kin san shi lokacin ma yana, ba zan ce yana wawa ba, to amma dai yana nan gashi gashi nan ma bai ma gama zama cikakken mutum ba, kika haƙura kika aure shi. Yanzu kuma ya yi kuɗi, ya samu albashi mai ƙarfi, ya ɗan samu buɗi a kasuwa, amfanin gona ya yi kyau, bari ya je ya auri wata wayayya da tafi ki. Ke ma kuma tsautsayi ya sa ya je ya ɗebo ki, babu karatun kirki la na addinin wala na zamani, an dai lura dai da abin nan kawai dai aka dai kawo ki. To yanzu zai zo gana miki azaba. Ya aure yarinya yar zamani, idan ya zo zai yana shigowa gida, abinda uwar gidan ba ta masa sai ita yarinya ta zo ta rinƙa masa tsakar gida. Yana zuwa ta zo da gudu ta bi shi da ya dawo, ta karɓi jakarsa ta kaza, kafin ya zauna ta cire mai hula da babban riga. Uwar gidan kun sai dai ta je ta zauna tana ta shesheka, tana bakin ciki zai kashe ta. Ita kuma yanzu ga tsufa, ga yara raɓe raɓe, ga mai rarrafe yana binta, ba za ta iya wannan abun ba. Ita kuma wannan yarinya ce yar zamani, mai gidan yana jin daɗi. Idan ya zo zai tafi sai ta bi shi har ƙofar gida tana raka shi, ta riƙe mai jaka, su jera fa, su jera gashi ga ta suna tafiya ana hira. Wani abun ma baya da maganan ma da zai, sai ta tsaye da shi an yi magana dan a cusa uwar gida baƙin ciki. Idan zai tafi sai ta ce bye, sai ce bye, wai ba wai bye bye kenan. Ita ko uwar gida in Allah ya sa an ci sa mata ta tuno zai tafi, ta ce Allah ya kiyaye, ce Allah ya kiyaye, na gode. Ita kan yar zamani ne, bye, wai ba za ma ta sallama ba. Abubuwan gaya miki na gulma da kitififi da tsiya, yan matan zamanin nan da ba abin da ba sani ba su kashewa uwar gida aure. So ina baki shawara a matsayin ki na uwar gida, wallahi idan aka auro miki yarinya karama, ke ma ki tibire ki rikide kawai ki ce wallahi ke ma kin zama karamar yarinyar. Allah wallahi wallahi kuwa kar ki yadda maganar yaya su takura miki. Nan da nan kafin mai gida ya dawo kin gama shirya yara, ki ce kai ku tafi ɗakin ku, ki gyara ɗakin ki. Yau ai da gaske to a faɗan da ya fi ƙarfin ka ba ya kamar shi wasa ba. Ka zo ka bari wata yarinya ya zamani, wata kila ma bata wuce yarki ta farko ko ta biyu ba, ta zo kawai ke ta nuna miki abubuwa, ke ma rikidewa zaki, ki nemo gazal ɗinki lafiyayye da jan bakin ki, ƙwarai da gaske ki rinka gyara jikinki. In da kitso kike yi, ki ce an daina yin kitson ma yanzu gyaran gashi za a yi, ki ce ka ba da na salon, ba da na relaxer, ba da na kaza, ki gyara jikinki sosai. Wallahi kuwa ku buga, ki ce zo mu buga, ke yar zamani ce, ni kuma tsohuwar zuma ce. Haka za ki faɗa. Dan ga tsohuwar zuma da ita ake magani yayi. Akwai matan da suna yin haka kuma suna succeeding, su ci nasara. Amma kawai sai ki zo da an yi miki aure gaba ɗaya, ana miki aure hawan jini ya kama ki, da an ƙara miki aure shikenan sai ki ce ke yanzu al'amari ki ma ke yanzu tunda ma ba da ku ake yi ba, shikenan Allah ya kaddara miki ba komai, ku je ku ƙari da abin da za ku yi, ku je ku shiga ɗaki ku a karki yarda. Akwai wata yarinya da tana zaune da mijinta, suna zaman lafiya, ba ma wani daɗewa suka yi ba, yaya biyu uku. Miji ya yi nemi ƙarin aure ya ƙara, ta yi ta yi duk masifar da za ta yi, gorin da za ta yi dai miji ya fi ƙarfinta, aka ƙara aure. To ana yin auren sai ƙarfinta ya ƙare, ta sallama Ita yanzu ta mai da kanta ma kamar ba matar gidan ba ne, kamar 'yar aiki ta mai da kanta. To wannan shine kuskuren da kuke yi. Idan an ƙara muku aure, an muku kishiya, wai sai a je a same ki kin gajiya, ba kya gyara jikinki, kin nuna ke yanzu kamar ma ba mata ba ne, ba da ke ake yi ba, waye waye. Kar ki yadda da wannan. Wai wannan ya ita uwar gidan, idan amaryar ta zo irin yammaci ɗin nan, mai gida ya zo ranar girkinta, tana ta zirga zirga, an gyara gidan gaba ɗaya, sai a bule shi da turaren wuta kafin mai gidan ya zo a ranar girkinta. Ya shiga ɗakin uwar gida, ya shiga ɗakin amarya, har tsakar gida ma turaren ake sawa. Kin san mata akwai kitibibin ana so a mallake miji. Kafin ya zo ta kunna turaren, kaga kana shigowa gida kaga a tsakar gida an sa turaren wuta. Don Allah, wannan akwai Allah a ciki? To Allah sa albarka, akwai Allah. Neman gyara ne, mun goyi baya, a je a yi ta yi. Baiwa Allah nan, idan amaryan nan ta zo tana zirga-zirga, ta shiga kicin za ta ɗauko abinci ta kai wa mai gida, za ta abin nan, sai ta zo ta zauna a ƙofar ɗakinta, ciwo yana damunta. Eh, ku je ku yi, yanzu zamanin ki ne, kya zo ki muka, ai yanzu mun yi expire. Sai ita ma aure ta ce, eh ƙwarai kuwa, zamani na ne, ni ma zan ci lokaci na yanzu. Sai ya kika gani? Yanzu wannan uwar gidan abin da ta yi yayi daidai? Dan me za ki zo ki nuna wai ke ɗin nan wai ke kasashiya ne? Akan me? Yaran zamani, yan matan nan ma wasu ma da ba san kansu ba, bata ma san zaman auren ba. Wanda ke kina zaune da mijinki shekara 10, kin fi kowa sanin sa, kin san weakness ɗinsa, kin san inda yake da ƙarfi, kin san inda yake da rauni. Allah ya hore miki, ke kika san mijin, ai ke ne zaki iya kyautata masa ya ji daɗi. Wannan fa baƙuwa ce, yaushe zaki bari baƙuwa ta zo ta kore ki a gidanki? Ko bata kore ki ba, ta gadar miki da baƙin ciki da damuwa. Wayan mata kishiya ta kasa fitowa tsakar gida, kullum tana ɗaka. Za ki gama zama ne, za ki fito ne, ki fito tsakar gida ki nuna ba komai, kowa ta kwaci kanta a wajen mijinta. Haka ake yi. Ladabinki da biyayyanki da tsaftarki da kula da mijinki da abinci akan kari da maganganu na faranta wa miji da bin umarninsa da girmama shi da haɗawa da addu'a cikin dare ya kuɓutar da ke a wajen mijinki. Amma wannan losing hope, losing confidence, mutum ya ji cewa shi ba kowa ba ne, a wannan yakan kawo aure ya mutu. To ta ina daga nan aure gidan na bai mata yawa, sai ta ce ita ba a sallame ta kawai, ta gaji da zaman wulakancin nan. To kin gani, ƙara aure ya jawo kashe auren wata. Ko kuma idan uwar gidan mai ƙarfi ce can, to sai ta yi kitififin da za ta yi ta kori amaryar. To amma in mutum ya zo yin aure ya yi don Allah, ya yi don ya haɗa kan matansa, ka haɗa kansu, ka ce dukkan ku iyalaina ne, kuma dukkan ku ina ƙaunar ku, kuma duk wacce ta yi ba daidai ba zan ɗau mataki a kanta. Kar ki yadda ki ɗauka ƙaunar da nake miki za ta sa ki mana rasar kunya a nan gidan in ƙyale ki, zan ɗau mataki a kanki. Ka tara su ka gaya musu gaba ɗaya, ka ce kuma ni duk mai bi na ita ce tawa, mai mun ladabi da biyayya, mai da'a da duk abin da nake faɗa ita ce tawa, ita ce ta kusa da ni. Ba wai yawan adonki ko yawan kwalliyarki ko wani kitibi ɗinki da wani waye waye ɗinki ne zai baki matsayi ba. Kwalliyar banza ba ladabi, gama abinci da wuri na banza ba ladabi, ko wane ne wane ne wane ne, kina ganin aike kaza ne, kuma alhali kina da matsala a wajen mijinki, ba kya girmama maganarsa, shirme zai ganki. Yar bebi ma ba tana da kyau ba, wallahi yar bebi ma aka gyara ta sai ta baka sha'awa ta ganta tana da kyau. To me sirrin aure? Bin miji. Sirrin aure bin miji. Akwai wanda za ki ga wallahi ba ta irin wani gutsuri tsoman da kike yi da wani rawar kai da kike yi da waye, amma ta fi ki matsayi a wajen mijin saboda tana da ladabi. Yana faɗa za ta yi kuma ba ta jayayya da shi. Ke ko ba sau nawa ake raba ki faɗa da mijinki? Ya faɗa ki faɗa, yana faɗa kina faɗa. Eh, ni ba a kawo ni a nan dan a zo a yi ta mun faɗa ma, ni ba ma na ma ba ya mun faɗa. Eh, babanki bai miki faɗa ba, shi ko mijinki zai miki faɗa. Ko ni ne abin da babanki baya miki mijinki ba zai miki ba? Idan babanki baya miki faɗa, in waye waye ba, me yasa baki zauna a gidanku ba? Irin wannan gadarar ta banza da mata suke yi, wai sai in mace ta yi barna a gida, ina zo ana mata ayoyin kaza kaza, ayoyin da a gidanmu ne ba za a gidanku, to ki tafi gidan naku mana. Me yasa kika aure gidan naku kika zo zaman aure? Uwar da ta haife ki ma ba za ta yadda ta zauna da ke ba, dole ta mai da ke gidan miji.
Gidan miji shine asali. Ki ladabi da biyayya kurin ku zauna lafiya da mai gida, ki da'a, ya bi ki, ki bi shi. Yau da jikin ku ya sanyi ƙwarai da gaske, sai ku haƙuri, haka wa'azi ya gada. Yanzu ba sati guda muka yi muna sulle maza ba, kuna takabbara, kuna Allahu akbar, kuna murna.